Allah mana ma gafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma yayi zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, mutum kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Wannan abin har sai ki kiran ta bashi. Saboda ki bar wannan tunanin, saboda in dai mutum ya dinga wannan tunanin haka ba ta
Da abin
Allah ya nuna.
Za mu koma.
To, sai an jima.
Hajiya, za mu. To. Sarka da gajiya aka shafi ala wallahi. Assalamu alaikum. Lafiya. Alhamdulillah. Haka ci yaro? Ana bismillah bismillah. To Allah ba da sa'a. Hajiya ina wuni?
Lafiya lau. Na gajiya.
Su waye waɗannan kuma da suka fita?
Jami'an tsaro ne.
Jami'an tsaro kuma? Menene ya haɗa ku kuma da jami'an tsaro? Amma kuma baki taɓa faɗa min ba?
Haka mahaifiyata ta gaya min. Amma ni ina so in tona shi ne saboda zaluncin da ya yi ba shi da imani.
Haka ne. Amma ina ji miki irin wannan. Amma dai ki taka tsantsan. Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Wai kuwa jikin Saudat?
Saudat ta ji sauƙi sosai.
Gaskiya na tausaya mata. Sai ji gaba ɗaya zuciyata ta tsinke da irin halin da take ciki.
Ni kuma na laƙanci duk sanda aka ce za ku haɗu da Saudat, sai wani abu ya kawo cikas ko baka fuskanci hakan ba.
To ke a tunaninki me yake faruwa da har ake samun wannan saɓanin?
Tsayawa na ɗan yi dogon tunani sai na gane hakan.
Allah ne kawai bai yi za ta ganni ba. Amma insha Allah ni ma zan yi ƙoƙari kamar yadda na ganta, ni ma zan samu lokacin je ta gani.
Ɗazu na ji wani ya kira ka da Nazir kuma ka amsa ko ka mai kama da wani ne?
A'a, ai Nazir shine ainihin sunana.
To kuma me yasa ake ce maka Arfat?
Saboda an haife ni ranar Arfa ne.
To Allah ya ba mu ya tawo.
Ya ba mu tunda ya yi mu a musulmai.
Amma ai ba a rana aka haife ni.
Da haka, hakan ya fiye miki komai ma.
Yanzu nan minti kaɗan ko?
Je tare ne ni ma na raka ka.
So minute yanzu zan dawo minti kaɗan ba. Yanzu nan zan dawo.
Don Allah ku yi hanzari ku zo ku cece ni. Wallahi wannan wanda ya kashe yarinyar nan ne, shine ni ma yanzu ya biyo ni zai kashe ni.
Saudat! Saudat! Saudat!
Wannan ne wanda ya kashe matar nan. Shi ne yanzu ya biyo ni ta nan ni ma yana so ya kashe ni.
Yana ina to? Kai. Ni ne wanda zan aure ta. Kuma sauran kwana 2 a ɗaura mana aure. Ke abin da ya faɗa haka ne?
Haka ne.
To amma ya za ka kawo ta nan gurin ka tafi ka bar ta bayan ka sa abin da yake? Ba tafiya ne na barta ba. A cikin mota na barta. Kuma da na dawo, na zo na duba motar na ga ban ganta a ciki ba.
Ka ni dan Allah ka maida ni gida, bana buƙatar na ƙara gani na a nan wajen. Ka taimake ni.
Gas juna. Kin ga abin da nake gaya miki kenan ko? Abin da nake guje miki kenan. In ba don kwananki yana gaba ba, ai da yanzu ya kashe ki. Da me gari yawa ya kenan kuma. To bari ki ji. Daga yau sai yau ba za ki ƙara fita waje ba. Yauwa. Gwanda ki zauna a cikin gida. Tunda auren ki kwana nawa ya rage? Ana yin bikin ki aka gama shi kenan magana ta ƙare.
Insha Allahu babu abin da zai faru. Hafiz ma ya ce zai bani jami'an tsaro wanda za su dinga bina suna kula da lafiyata.
Ai tun farko abin da ya kamata hukumar tsaro su yi kenan. Ba su yi ba sai yanzu. To shi kenan, Allah ya rufa asiri.
Saudat, daga lokacin da Hafiz ya baki a cikin mota har zuwa lokacin da mutumin nan ya biyo ki zai kai kamar minti nawa?
Gaskiya Allah.
To ya aka ya kika fita daga motar shi ko mutum bai ritsa ki ba? How?
Hafiz ya bar ni a mota, ni kuma na fito ina duba shuke-shuken gurin saboda sun ban sha'awa. A wannan lokacin ne na ga wannan mutumin yana sanda zai yiwo kaina, shine ni kuma na gudu.
To babu shakka wannan mutumin yana bibiyar ki. Kuma ya san lallai ya san abin da ya faru. Don haka ina ganin mai gida abin da ya kamata yi, ya kamata hukuma ta ɗauki matakin gaggawa akan kare lafiyarsa.
Ai da muke da mu kawo mutumin nan saboda yana binta, kuma hukuma ba za ta bar shi ba in Allah ya yarda. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki da sauran ƴan uwanku kwantar da hankalinku. Ko aure kika yi, hukuma tana tare da ke, za ta baki tsaro da kula yadda ya kamata. Muna tare da ke a koda yaushe. Ina fatan babu damuwa.
Ban tambayi mutumiyar ba ko tana shan agwaluma ko in baki alawa.
Ka bata wani? Ba matsala.
Allah?
A wannan lokacin ni zaka ba na alewar.
A'a.
Ka bani.
Mutuniyar tana.
To.
Mun gode, ban yi maki kyauta.
Hello, ina zuwa, kuna yin kwata? Ba matsala.
Saudat, Arfat ya ce in miki jaje kafin ya zo.
To ki ce mishi na gode.
Yau dai na yi alƙawarin sai na karya saɓanin da yake tsakaninku da Arfat.
Ke dai ba ki rabo da shirme. Me abin saɓani a ciki? Allah ne bai yi za mu haɗu ba, duk ranar da Allah ya yi wallahi za mu ga juna.
Amma abin nan akwai ban tsoro a cikinsa. Tun daga lokacin da aka ce abin nan ya faru, har yanzu ban samu nutsuwa ba. Akwai lokacin da na zo wucewa daga wani mutum, gaba ɗaya sai na ji na tsorata da shi.
Na yi alƙawarin dai sai na karya saɓanin ku, saboda ai Arfat ya san ki, ke ce baki san shi ba. Bari ma ki ga nuna miki wata.
Lafiya?
Wannan ne Arfat ɗin shine saurayin ki daman da kike so?
Shi ne, kin san shi ne?
Dakata, me ya faru?
Wannan shine ya kashe wannan yarinyar.
Inna lillahi wa inna
Kuma shine yake bibiyar rayuwata.
A'a Saudat, ai Nazir ba zai iya kashe mutum ba. Nazir ne ya kashe ta. Da Allah Saudat, wannan mutumin da ya kashe yarinya na za ki iya tuna sunan shi? Ke dai kawai tambayar ki nake amsa. Nazir kuma? Ba komai. Ni ban gano komai ba, amma akwai wanda nake zargi. Idan hakan ta faru, zan sanar da ke. Eh, idan hakan ta tabbata zan sanar da ke. Sai an jima.
Amma ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Shin zargina ma kike yi?
Gaskiya Arfat ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta fara kokonto a kanka, musamman idan na yi la'akari da saɓanin da yake tsakaninku da Saudat.
Kin ga san wannan ba hujja bace. San ba hujja bace ba. Amma tunda kin faɗa haka, ina so da ni da ke ki zo mu je wajen Saudat, idan ni ne abin zai bayyana.
Sunan ainihin Arfat na gaskiya, Nazir.
Na san Zaliha tabbas. Mun san Zaliha ni da Hafiz ta mutu. Amma wallahi ban san waye kashe ta ba. Ba ni ne na kashe ta ba.
Waki har yanzu dan Allah dan Annabi me ki da muke da ba za ki daina wannan tunanin ba? Me ki da muke? Me ki da muke?
Wallahi ba zan iya daina wannan tunanin ba. Wannan bakin cikin ba zai taɓa gushe min ba.
A ina so ki san da wani abu ɗaya. Babu abin da zai shiga zuciyarki ya tsaya a zuciyarki ya ringa damun rayuwarki. Face ki saka wa zuciyarki wani tunani wanda zai haifar miki da matsalar da ba za ki iya warware ta ba. Abin nan ya kamata ki haƙuri, ki tsaya tunani, ki tsaya jefa kanki a cikin wani zurfin tunanin da zai haifar miki wata matsala.
To haka za ta ce? To sai dai in shiga matsalar. Duk matsalar da zan shiga sai dai in shiga. Amma ba zan taɓa iya haƙuri da wannan abu ba.
Yanzu din girman Allah ya kike so mu miki? Menene ba mu yi ba akan wannan al'amarin? Abin nan ba mu muke ba kanmu, Allah ne ke bayarwa. Idan Allah ya ba mu, falillahi alhamdu, idan ba mu samu ba bai da za mu yi. Haba Maimuna.
Wallahi bayan da za a yi ka ce in haƙura, ko zan mutu ne ba zan haƙura ba wallahi, ko kashe kaina zan ba zan haƙura ba.
To shikenan, to shikenan, karki haƙura. Ni da na riga na iya abin da zan yi, ba kuma abin da zan ƙara yi.
Wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Duk abin da za a yi. Mutuwa zan ba zan haƙura ba.
Tab, kika yadda? Kina ji kina gani, lallai sai kin nuna masa da gaske kike yi. In ba haka ba kina ji kina gani ƴan uwan mijinki za su gaje dukiyarsa gabaki ɗaya. Ke kuma ki tashi a ƙarshe a tutar babu.
Kin san ni ma sai da na yi wannan tunanin a raina? Wallahi da baki faɗa ba ma sai da na ji haka.
To ai yanda kike masa sako-sako ba za
Ko? To shi ke. To me zan masa?
Yayi ko?
To ƙawata, na gode da wannan shawarar.
Wai Maimuna, har yanzu abincin nan baki gama shi ba? So nake mutu ba. Ina da abubuwa da yawa da nake so. Ya na ganin ki a mace.
Dama ina son magana da kai.
Ina jin kiban wata. Menene?
Ina so ka sawwaƙe min auren nan.
What? Kin san abin ko da ke faɗa? Me kika rasa a wannan gidan?
Ki rasa ci, ki rasa sutura, ki rasa wajen kwanciya mai kyau. Duk wani abu na alati na rayuwa daidai gwargwado ki rasa. Allah ya bani arziki daidai gwargwado kuma babu abin da bana miki. Yaya ni ina mijinki ban faɗi cewa na sake ki ba, sa'ilin nan ke ce kike neman saki a hannuna.
Kai damuwanka ne ci da sha da suturan sawa da abun duniya? To ni ba wannan shine damuwa na ba. Na fi so ka sauwaƙe min ka je ka auri wata ku haihu, ni ma in je in samu wanda za mu haihu da shi. Ni ne damuwa na.
Wai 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 wai, dan Allah dan Annabi, me yake damun ki ne a rayuwarki ne? Wannan abin da kike magana, shin wanne irin hanyoyi ne duk bamu ba dan mu ga cewa Ubangiji Allah ya ba mu wannan haihuwar? Kamar kina fito na fito da Ubangiji ne ba kan wannan abu ba. Bari an ga miki wani abu ɗaya. Mun je asibiti, ke sanin kanki ne. An duba lafiyar mu, ƙwayayenki lafiya lau suke, ƙwayayena lafiya lau suke. Sa'ilin nan karki manta da cewa duk hanyoyin da ake bi dan in ga cewa kin samu wannan ɗan na bi.
Ai Ubangijin ma ya ce ka tashi ya taimake ka, to kuma tashiwan kenan.
To wani irin taimako ne bamu nema ba? Wani irin taimako ne bamu nema ba?
Ka san an maka roƙon Allah?
So nawa ke sanin kanki ne, nawa na kashe a wajen malamai? Nawa na kashe a wajen malamai akan roƙon Allah? Mutum nawa ne suka zo gidan nan masu kai mana?
To shi kenan. Akwai wani sabon malami da na ji labarin ya fito. Yana ba da taimako. Aikinsa kamar yankan wuƙa haka yake ci.
To, me kike so yanzu? Me kike so?
Ina so mu je ya taimake.
Kina so mu je wajensa? Shikenan. Shikenan. Sace.
Na gode yayana. Allah ya kai mu.
Kama abinci.
Allah ya sa ya ƙarasa.
To, Alhaji, na san me yake tafe da ku. Magana ce ta aihuwa. Gaskiya Alhaji, magana ɗaya zan gaya ma. Ba za ku samu aihuwa ba sai dai idan kun saba ƙa'ida sannan za a samu abin da kuke so.
Maimuna.
Wani irin saɓa hanya kuma?
Wace kuma ƙa'idar za mu saba?
Sai idan aljanunmu, ɗaya daga cikin aljanunmu mai suna ɗan kullutu ya sadu da ita.
A ni dai in haka ne abin shi. Gaskiya. Ban gane ba. A shi.
Ni dai wallahi in zan samu haihuwan nan ina son a yi yayana.
Maimuna, ina guje miki hatsarin da yake tattare da wannan al'amari.
A'a, ni wallahi yayana ni ina son haihuwan nan. In kuma har baka yadda ba gaskiya daga nan ma kawai ka sawwaƙe min.
Shikenan. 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 Ga fili ga mai doki. Tunda lafiya ga fili nan amma ni ba na ciki.
Kenan gaskiya ni kan zan iya.
Ha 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 ha! Zan baki magani. Kina ji na? Za ki wanka da shi. A daren yau, aljanunmu ɗan kullutu zai zo ya amfani da ki yau. Za a samu dacewa.
To,
Eh. Sun kawo, sun kawo.
an gode.
Sai abin da yake tafi da ke kwana biyu sai ki dawo.
To, an gode.
Ga cin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan.
Au, to, sai an jima.
Yawwa.
Sai an jima.
Ga jin banza kuma ga harkan godiya ba ma yin wannan mu.
Allah gafarta malam.
Alhaji Allah.
Ya gida ya ayyuka.
Ai ina jin saƙonka cewar ka zo.
Gaskiya ne. Ai na je gida har na ba da sako, ba baka ba ne?
An bani malaji.
Yawwa, yawwa, to alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka alheri. Mallah.
Allah gafarta malam, dalilin da yasa na ce ka zo ina neman ka.
Na'am.
Ba wani abu ne illa idan har abu ya faru, ka bi ahalin waɗanda suke da alhakin sanin wannan abun dan ka tabbatar da gaskiyar al'amari.
Gaskiya ne. Haka yake.
Shi sa wani sa'ilin in zan yi abu kai tsaye nake tambayar ka.
Gaskiya ne.
Wani sa'ilin kuma in an aiwatar in zo in tambaye ka in ji yaya abin yake.
Haka yake.
Allah gafarta malam, wato wani abu ya faru tsakanina da matata wanda har muka je neman wani taimako a tattare da shi.
Na'am.
Abun nan kuwa shine
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wannan ɗa ba ɗanka ba ne, ba ta yadda zai zamanto cewa aljani ya gaji bil adama ko kuma bil adama ya gaji aljani. Ba zai yi ba sam sam. Kuma wannan ma ai shirka ce. Wannan kuma babban kuskure ne aka aikata shi Alhaji. Me ya kai ka kai wannan aikata wannan al'amari?
Wallahi Allah gafarta malam. Tsananin san da nake wa Maimuna shi jefa ni cikin wannan yanayi. San da yake nake mata cikin zuciyarta. Wallahi shi jefa ni cikin wannan yanayi.
Ai wannan al'amari sam sam ba abin da ya haɗa aljani da ɗan adam. Hanyarsa daban ta ɗan adam daban. Kuma ba zai zamanto cewar aljani ya gaji ɗan adam ba. Ba shi da gadon ka kwata-kwata. Kuma ɗa ba naka ba ne.
Shikenan. Na gode.
Kuma wannan abu a kiyayi gaba. Kuskure ne babba a daina aikata irin wannan.
Ba
A matsayinka na musulmi bai kamata a haka ba.
to shikenan. Allah ya gafarta malam. Na san abin da zan yi a kai. Ba matsala. Ba na gode.
Allah kyauta, Allah kyauta.
Na gode.
To ni zan koma da
To shi.
Buƙatar ki ta biya, amma fa ki sani akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Ba kya tunanin cewa cikin nan na jikinki Alhaji zai ce ba na shi ba?
Me yasa?
Saboda ai boka ya faɗa a gabansa. Ya ce in dai kina so sai aljanu ya kusanci ki.
Eh to, ni ma sai da na yi wannan tunanin. To yanzu menene mafita?
Wannan dai hanyar dai ita ce dai ƙwalli ɗaya da na gaya miki. Saboda haka ita ce kaɗai mafita.
Ƙawata, a gaskiya wannan maganar lamarin tana da wuya. Gaskiya ba zan iya ta ba.
To lallai kuwa tsugunno ba ta ƙare miki ba. Kin ga tafiya ta tunda ba za ki yarda ba shi kenan.
A'a to ni ba haka nake nufi ba, dawo mana ƙawata. Ni wallahi abin ne da nauyi.
To ya za ki tunda boka ya faɗi yadda za a yi.
To shi kenan sai a jarraba yin hakan. Ba komai. Me gida aka yi?
Na
Yayana,
ƙanwata.
yau ka ƙara kyau.
To yaya?
Ka gama shiri kenan?
Na gama shiri.
Ka za ka yi?
Zan je ofis.
Mu je in raka ka.
Na so in je kasuwa saboda kin san akwai kayayyakin da za a kawo. Don aka kawo su ne kuma zan ɗauke su kai zan da su ofis.
Ok, yau? Ok. To shi kenan, Allah ya bada sa'a.
Akwai check ne da na ajiye to amma na gan shi.
Ok.
Ne na ɗauka.
To ba matsala. Allah ya bada sa'a. Mu je in raka ka.
To.
Yau ƙafa na ƙafa.
Kada kin zauna. Allah ki zauna. Kin cikin zama.
In kai ka har gate.
Ka ce a'a.
Ai ni yanzu ya zama dole ne in bi shawararki. Ai abin da dai kika faɗa haka kawai shi za a yi. To amma ta yaya za ki kashe Alhaji ba tare da an san ke ce ba? Yanzu ma ni kaina shi ne babban matsala a guna, shi ne babban tashin hankali.
To akwai hanya.
To shi ke. Saboda haka nake son ki. Duk sanda kika zo dai.
To ai hakan ya fi.
Ina cikin damuwa sai kin fitar da ni.
Allah ya sa dai ki iya aikatawa.
A'a, ai yanzu ai an yi an gama.
Kamar da gaske.
Wannan dai maganar da kika faɗa shi ne daidai. Hakan za a yi.
Allah ya sa dai ki yi.
Kar ki damu. Gashi ban kawo miki komai ba, bari in kawo miki lemo.
Ba komai. A'a wallahi ki zama ki ba komai.
A'a, haka za ki zo ki zauna ba ki.
To ya za a yi? Ba komai a ƙoshe nake tafiya ma kin ga zan yi.
A'a. Gidan Alhaji ne fa, akwai komai, ki kwantar da hankalinki.
To.
Bari in kawo miki lemo. Yaya na?
No.
Har yanzu rubutun kake baka gama ba? To. Lallai wannan rubutu ba na ƙara ba ne, ba za ka huta ba kai kenan rubutu rubutu, ai ba huta mu kai kuma da.
Masu ai dole ne in gama. Maganar abinci.
Wani abincin bai ƙarasa ba saura kaɗan.
Kina da akwai ruwa a fridge?
Ka san ina zuci zucin gaya maka ruwanmu ya ƙare?
To me kike da shi?
Sai dai lemu.
Lemu ko? Shikenan, samu guda ɗaya. Ya ba kofi.
Eh, wallahi ban saka ruwa bari in ɗauko.
Bashi kawai, bashi.
A za ka sha haka?
Bashi kawai.
To, yau kuma?
Kin buɗe na?
A'a.
To ai gani kamar
Da zan zuba maka a kwaf ne sai na fasa. Na kawo shi haka. Don Allah yaya, dama ina son in roƙe ka ka yafe min abubuwan da suka faru.
Ta yaya zan yafe miki? Ta yaya zan yafe miki? Bayan kin cuce ni, bayan kin zalunce ni, bayan kin ci amanata. Ki sani, ni a matsayina na wanda nake mijinki, wanda kuma nake tare da ke, ba zan taɓa na manta na abanta na yafe miki ba. Ba zan kuma miki ba.
To, ai Allah ma mukan yi masa laifi kuma yana yafe mana. Ni a tunanina wannan abin da ya faru ba da sona ba ne, ni na yi ne domin ka samu magaji.
Magaji kamar yaya? Wannan ɗan da kike da shi cikin ki ba ɗana ba ne. Ki sani. Ɗan aljana da muke tare da shi a baya kuma ki sani ba shi da gado. Kuma na yi nadamar Baki soyayya ta mai ƙarfi wanda ta janyo min na faɗa cikin wannan yanayi.
To ko ka ƙi ko ka so kuma ɗan nan naka ne kuma sai ya gaji dukiyanka. Magajinka ne.
Haka kika ce? To shikenan, zan ga tunda zai gaji. Kuma ina so ki sani da cewa wannan abin da kika faɗa ya ƙara fahimtar da ni zan je in sami ɗan uwana gaba ɗayan su ɗaya bayan ɗaya. Kowanne in gaya masa irin yanayin halin da nake ciki ko bayan bana duniya su sani da cewa ba ni da wani magaji wanda zai gaji dukiya ta su.
Ka furuwa gudu. Ka daɗe baka je ka gaya musu ba kuma wannan ɗan magajinka ne kuma sai ya gaji dukiyanka. Ba dai ka sha wannan lemun ba? Gado ɗaya ya riga ya gadon ka an gama sai dai kar a kuma. Gado kuma na nawa?
Ni ke gaya haka? Ni ke? Maimuna! Maimuna!
Daga baya to.
Maimuna! Maimuna! Me kika faɗi?
Boka, ka ga na dawo ko? To maganan nan ne dai na juna biyu. Yanzu na tabbatar ina da juna biyu shi yasa na ce bari in dawo in gaya maka.
Dama na riga na duba, za ki haifi ɗa namiji kuma zai kashe mata bakwai.
A'a, malam ya aka yi kuma ka sani?
Shi ne makomar saɓa ƙa'idan da kika yi.
To, wasu irin mata ne kuma zai kashe guda bakwai, su waye su?
Ba sai kin san su ba.
Mariya, ina yi na gajiya.
Tun ɗazu nake kiran wayarka, ina ka shiga?
Wallahi kin ga wayana tun ɗazu babu caji, yau ba caji. Na samo miki bayani a kansa da kuma iyayensa.
Dama shi na zo ji. Ina jin ka.
To ai bayanin yana da tsayi. San samu mu samu guri mu zauna.
Ya aiki.
Da Allah kai ne mai gidan nan?
Eh, ni ne mai kula da gidan nan.
Masha Allah. Da Allah idan ba za ka damu, mu jami'an tsaro ne, muna so yi maka wasu tambayoyi ne ko za ka ba mu haɗin kai.
Ya za a yi na gane haka kenan?
Akwai wata yarinya da Allah ko ka santa?
Eh, Zaliha kenan. Ina yawan ganin ta.
To mun gode. Da Allah ko za ka iya ba mu wani ɗan takaitaccen labari a kanta?
Eh, abin da na sani tana yawan zuwa gidan nan da ita a cikin wata mota, wata yarinya.
Ita ce take da motar ko yarinyar take gidan ne take da motar?
Eh, abin da na sani ita yarinyar da take nan ba ta da mota. Ina tunanin motar na fi tunanin na saurayinta.
Yake kawo ta?
Saurayin da yake kawo su.
Shin ka san saurayin da yake kawo ta?
A'a, ban san shi ba. Don idan ya kawo su ko fitowa baya a cikin mota. Sai dai Zaliha ce ta zo shigewa, ita Zaliha ita ce take gaishe da ni ta shiga cikin gida.
To yanzu za mu iya ganin ƙawar tata?
Ai yau kimanin sati 2 da tashinta daga nan.
Me sunanta?
Sunanta, eh to kabila ce ita, Ireni sunanta.
Ireni.
Ireni.
Yayi. To da Allah kada dai ka damu. Za ka iya gaya mana lambar motar da ake kawo ita Zaliha?
Eh to sai dai zan iya faɗan kalan motar ko abin, amma ba zan iya faɗin lambar motar ba sakamakon ban gane abin da.
Good.
Zainab 'yan mata. Sai dai Ali Jita.
Lallai kam.
Aga?
Takarda daga Alhaji Sani zuwa Alhaji Yahaya. Ina so na sanar da kai cewa ɗan da yake cikin matata Maimuna ba ɗana ba ne. Maimuna ta bi son zuciyarta ta ganin ba mu samu haihuwa ba. Ta sa boka ya sa aljini ya kusance ta har ta samu ciki. Don haka ko da bayan raina ɗan da ta haifa ba shi da gado.
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace.
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene yake faruwa.
Mene wa Suleiman yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam sai ya ɗauke shi a matsayin shine ƙaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma yayi zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha, mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, kada ki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa.